Ta yi ibada ta wata 1000. Saboda waɗancan ahlul kitabi akwai Lailatul Qadr a cikin lokacinsu? Babu daren Lailatul Qadari a cikin lokacinsu. Ashe kaga wannan falala ce ta ummati Muhammad. Ya Allah, ka ƙara mana daraja, ka ƙara karɓa mana. An yi lissahi, aka hango cewa ibada ta daren Lailatul Qadari, in ka samu Allah ya karɓa ma, tana daidai da ibadar shekara 83 da wasu watanni sama. Ibadar dare guda tana daidai da ibadar shekara 83 da wasu watanni sama. Ka samu kakuleta sai ka buga. Wane ne zai samu dama ya yi ibadat shekara 83? Ko an karɓa ko ba karɓa ba? Wane ne zai samu wannan dama? Me yasa muke cewa haka? Yana da wahala ka samu wani zai ibadar shekara 83 akan kaddarawa. Ai ma tsawon rayuwa za ka rayu shekara 100 a bisa bayan duniya. Ba su ne an nadir ba yanzu? In an ka ce ga tsohon shekara ta 100, sai 'yan jarida sun zo sun hira da shi, yau na yi hira da ɗan shekara 100. Ko ba haka abin yake ba? To a ƙaddara za ka yi shekara 100 a bisa bayan duniya. Shekara nawa aka ɗebe ma na ƙurciya, na balaga? Ƙaranci abin da malamai suka ƙiyasta, yaro ba zai balaga ba sai ya kai shekara 15. Ɗebe mana 15 cikin 100. Nawa za a bar ma? Za a bar maka 85. Haka ne? Sa'an nan kuma idan aka yi ɗan shekara 80, hankali ya fara nisa, gaɓɓai sun fara kasawa, ba ka iya tashi. To bari mu ƙaddara kenan haka kai shekara 80 kana da ƙarhinka, kana iyawa. Nawa an ka ɗebe cikin 20 can sama, a cikin 100, kaga an ɗebe 20. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Hasaidu ummati 60 aw 70." Girbe al'ummata, in ji manzon Allah, tsakanin shekara 60 zuwa 70. To amma ga kayan kai ibada a cikin dare guda, sai a baka kamar wanda ya shekara 80 da wani abu yana ibada, kuma ana karɓa. Ya Allah, ka karɓa muna. Manzon Allah sallama ya ce, Allah ya sanya azumin wannan watan farilla, wajibi, don da shi ne musuluncin musulmi yake kammala. Allah ya sanya tsayuwar darensa taɗawu'i, ƙarin nafila na ibada. Ya Allah, ka ba mu ikon ibada yadda manzon Allah ya sunnanta muna, mu haɗu cikin masallatai a bana, mai sallolin tarawih, masu tahajjudi su hito su yi tahajjudi. Ya Allah, ka ba mu wannan dama ɗin. Kuma ga dukkanin tsammani da isko mai bayani yana bayani, da yarda Allah za mu samu wannan dama. Saboda me? Allah ya ƙara koran muna corona. Daɗa corona nan ko ta hakika ce ko akwai shakka cikinta dai, Allah ya koran muna ita ta tahiya. Masu ganin cewa akwai ta dai tahi. Masu ganin cewa kai shirme ne na Yahudawa da karnan Yahudawa, Allah dai ya koran muna ita, Allah ya ƙara koran muna ita ta tahiya. Allah ya ba mu iko hitowa cikin masallatai cikin dare a cikin watan Ramadan. Ka ji shiyoyi suna ruri da karatun Alƙur'ani, ka ji shiyoyi suna ruri da kabbarorin masu tahajjudi, da kabbarorin masu ƙiyamun lail, ka ji shiyoyi kamar yanzu sahiya ta waye saboda ibadar Allah. Allahu akbar. Allah ka ba mu ikon kaiwa wannan lokaci. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata wannan ibada din. Allah ka ƙara koran mana corona da sauran 'yan korenta. Da corona da 'yan koren corona, Allah ka ƙara koran mana su. Tsayuwar daren sai zan taɗawu'i, wanda ya kusanci Allah a cikin wannan daren da wata aiki daga cikin ayyukan da Allah ya sanya na alkhairi, yana daidai da wanda ya yi farilla ga wanda ba wannan watan ba, inda ya zan Ya yi wannan ne a na nafila. Wanda kuma ya bayar da wata farilla a cikinsa yana kamar wanda ya bayar da farilla 70 wanda ba wannan watan ba. Shi wata ne na hankuri, sakamakon hankuri ko aljanna. Wata ne na taimakon bayan Allah. Na ji mai nasiha yana bayanin wannan. Kowa ya to ya taimaki bayan Allah a cikin watan Ramadan. Kada ka yadda watan Ramadan ya wuce baka taimaki bayan Allah ba. Ka buɗe baki kana ce ai gwamnati na iftari, kai ma kana naka iftari wanda ka ga dama. Gwamnati na iftari, kayan mutane ta kaɗi ba tana iftari, kai ko naka ne za ka sa kai, ko ba kayan mutane ba ne, ko nasu ne? Kayan mutane ne take ɗiba tana ciyar da ku kuma, amma kai in kai naka ne ko ba naka ba ne? Naka ne. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Su ma ɗin muna roƙon Allah kada shaiɗan ya musu sanyin gwiwa, su ƙara aiki alkhairi ne, su ƙara su lillinka daga santoci. In dole akwai santa 300, su ƙara su kai 600 ko 700 ko sama ga haka nan, ko ina ita ciyar da abinci. Allah ya sa su yi wannan ƙoƙari, kuma san suna iyawa. Wata ne wanda ake ƙara daɗa arzikin masu arziki. Allah ka ƙara mana arziki a cikinsa. Wanda ya shayar da mai azumin ruwa ya kasance gafarta zunubansa wannan shayar da shi ruwa, sannan kuma ya kasance ‘yanta shi daga azabar wuta. Allah ka ‘yanta mu daga azabar wuta. Kuma yana da kwatankwacin lada wannan da ya shayar da shi ruwa, ba tare da an rage ma wannan da an ka shayar da shi ruwa tashi lada ba. Taka tana nan, ta Zaidu da shayar da kai ruwa tana nan. Don haka manzon Allah ya ce zahaba ala dusur bil ujuri. Ya za a ce da a ce Usman da Bagin Ardo yana iya shirya kowane marece mutum 50 su zo su sha ka, da ya kwashe dukiya, da ya kwashe lada. To Allah ya ba mu ikon yau da muka iyawa. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya biya bukatun mu na alkhairi. Allah ya tsawaita rayuwar mu zuwa wannan watan mai daraja da albarka. In mun kai wannan watan kuma Allah ya ba mu ikon aiki yardaje ingantacce wanda Allah yake so yake yarda. Muna roƙon subhanahu wata'ala ainihin bayansa masu dukiya, Allah ya sallada su akan ciyar dukiyar nan domin Allah. Muna roƙon subhanahu wata'ala ainihin 'yan kasuwa da ake buƙatar su sauƙaƙa, masu sauƙaƙawa Allah ya sauƙaƙa musu, masu sauƙaƙawa Allah ya yalwata arzikinsu, masu tsanani waɗanda sun ka tanke baka sai sun zama masu kuɗi domin watan Ramadan ganan ya sawo gaba, Allah ya canza musu mummunan niyyar zuwa kyakkyawa. Allah ya canza musu mummunan niyya ta tsananta ma al'umma su dawo zuwa kyakkyawan niyya ta sauƙaƙa ma al'umma. Gwamnatocinmu Allah ya ƙara ba su ikon taimakon al'umma da tausayin talakawa da yin adalci. Shugabanninmu gaba ɗaya Allah ya taimake su ya musu jagora. Allah ya sanya aljanna firdausi a makomanmu gaba ɗaya. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya sa ta amfane su, marigayen mu Allah ya ji kansu da rahama, ya sanya aljanna firdausi a makomarsa. Allah makomarsu, Allah ya sa mu cika da imani. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. Ta yi ibada ta wata 1000. Saboda waɗancan ahlul kitabi akwai Lailatul Qadr a cikin lokacinsu? Babu daren Lailatul Qadari a cikin lokacinsu. Ashe kaga wannan falala ce ta ummati Muhammad. Ya Allah, ka ƙara mana daraja, ka ƙara karɓa mana. An yi lissahi aka hango cewa ibada ta daren Lailatul Qadari in ka samu Allah ya karɓa ma, tana daidai da ibadar shekara 83 da wasu watanni sama. Ibadar dare guda tana daidai da ibadar shekara 83 da wasu watanni sama. Ka samu kakuleta sai ka buga. Wane ne zai samu dama ya yi ibadat shekara 83? Ko an karɓa ko ba karɓa ba? Wane ne zai samu wannan dama? Me yasa muke cewa haka? Yana da wahala ka samu wani zai ibadar shekara 83 akan kaddarawa. Ai ma tsawon rayuwa za ka rayu shekara 100.